Ai wannan ko tantama babu. In ka ji abin da ake cewa ko geza ko geza, za mu ci primary election hankali kwance, haka za mu ci secondary election hankali kwance. Yanzu ana maganar local government akalla kusan shida ne suke fama da wannan matsala ta insecurity, wanda cikin Tsotsai local government ita ta shiga ciki. To baya local government 24 ce take fama da wannan matsala. Muka ƙetare muka kawo. To in Allah ya yarda, kafin daga nan zuwa 2027, wallahi ni ina sa ran daga nan kafin ƙarshen ma wannan shekarar, insha Allah duk wani mai kamfen da matsalar tsaro a jihar Katsina ya bari.
Jama'a masu kallo da bibiyar kafar sadarwa ta Mobile Media Crew, kafar da ke yaɗa labarai da shirye-shirye a kafar sadarwa ta zamani. Ku kasance da ni Ibrahim Kabir Jani daga nan ɗakin gudanar da labarai da shirye-shirye na Mobile Media Crew domin gudanar da shirin Dandalin Siyasa. Shirin Dandalin Siyasa shiri ne da yake ba wa al'umma dama domin zuwa su tofa albarkacin bakinsu akan al'amuran da suka shafi siyasa daga mazaɓarsu da jiha da ma ƙasa baki ɗaya. A yau shirin ya samu baƙuncin Honorable Hamisu Nababa Malumfashi, ɗan siyasa wanda ya ga jiya ya ga yau, kuma tsohon kansila ne ƙaramar hukumar Malumfashi. Honorable, barka da kasancewa da mu.
Barkan mu juna.
So gashi ka kasance da mu a nan ɗakin gudanar da labarai da shirye-shirye na Mobile Media Crew, inda muke gudanar da shirin Dandalin Siyasa. Masu kallo za su so su ji ko kaɗan yi masu tambihi akan me ke tafe da kai a cikin shirin.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyina nabiyil ummi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ka gabatar, sunana Hamisu na Baba, tsohon kansila na mazaɓar Malumfashi wadda a ƙaramar hukumar Malumfashi. Kuma babban abin da ke tafe da ni shine, na farko mu ƙara jajanta ma juna, duk da mun yi mun yi, to ba a gajiyawa da yi ma ƴan uwanmu da muka rasa. Kamar ni da na rasa amini na, abokin kasuwata, sakatare na na ƙungiyar mu ta manoman auduga da siyan auduga, Alhaji Gambo na Ƙarfi, da kuma abokin mu'amalar mu Shamsu, a Malam Shamsu na Ƙarfi, da kuma wani abokin aikin na mai unguwa Aminu a unguwar Magam. So muna ƙara jajanta ma junanmu, muna ƙara addu'a Allah ya kawo mana ƙarshen wannan ibtila'i da muka tsinci kanmu na wannan masifa ta rashin tsaro. Idan kuma mutuwar mu ta zo a haka, to muna roƙon Allah ya sa mu cika da imani, ya sa aljanna ta zama makoman mu. Abu na gaba kuma, muna ƙara yi ma mai girma gwamnan mu jinjina da kuma yaba mashi irin ƙoƙarin da yake yi a kan hidimar nan ta tsaro, wanda kusan ya yi abin da za a ce a jihar Katsina ba a taɓa yi ba na ƙirƙirar jami'an tsaro na jiha, wato C-Watch, duk domin sha'anin tsaro. Ya sai musu motoci, uniform, takalma da helmet da albashi da offices da bindigu da harsasai, ga wannan motoci masu silke inda ake kaiwa a inda waɗannan abubuwa suka fi ƙamari. Tsakani da Allah, wannan ya nuna irin zurfi ko tsananin yanda abin yake damun mai girma gwamna, wanda shi kanshi ya sha faɗi ta ci ɗan uwan shi wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, wannan matsala ta tsaro. So muna roƙon Allah ya kawo mana kowace hanya ce wadda za a samu sauƙi a wannan abu ya zama tarihi. To muna roƙon Allah ya kawo mana ita, walau ko ta ƙarfi ɗin ko ta sasancin da ake yi da su. To duk abin da zai kawo, mu dai fatan mu a ce fitinan nan ta kauce, babu ita. So tabbas mai girma gwamna ya cancanci a tausaya mashi, a jinjina mashi a bisa irin jan namijin ƙoƙarin da yake yi kan wannan hidima ta tsaro.
Honorable, kafin ka yi nisa a cikin jawabanka, na ji ka bayyana irin ƙoƙarin da Malam Dikko Umar Radda yake a jihar Katsina. Sai dai kuma 'yan adawa na kallon kuɗaɗen da ake kashewa a ɓangaren tsaro kaman sun fi hidimar da ake cewa ana yi a ɓangaren tsaro. Ya abin yake?
Mafi yawa in ka je mutum na irin waɗannan maganganun, ko dai kamar yadda ka ce 'yan adawa, saboda ita adawa tana da linzami. Abin da ake nufi da adawa a ra'ayi na siyasa, bisa ganin gazawa ko kuma a ganin ƙari akan abin da wanda yake kai, shugaba da yake kai, kai kake ganin kana da wani abu da zaka iya ƙarawa fiye da nashi. To shi ne yake baka sai a kira ka cewa kana adawa, amma tana dogara ne da hujja, ba wai kawai ka yi shirme ko ka zo ka yi maganganu na banza ka ce ai ra'ayi ba ne ba.
Ita duk maganar da za ka yi ko kuma duk abin da za ka saka a gaba, dole ya zama kana da hujjar yin wannan abu. To duk wanda za ka ji yana waɗannan maganganun bai da wata hujja, ko dai wanda ya riga an sa mai tunani da lissafi na ƙin jinin duk wanda yake cikin layin siyasa, ko kuma wanda yake ganin ya rasa wata dama yanzu zai zo yana neman wata dama, to bari ya dawo ya zo ya ƙara yin wani abu. Saboda if we can recall ma mu duka a baya, a gwamnatocin baya, an challenging ɗinsu ne saboda matsalar tsaro. Kuma matsalar da suka ba da shi ne a daidai lokacin da zaka ji ana kashe mutane, ana kaza, sai ka zo ka iske mutum shi ya ta yana wani shagali ko yana wani abu wanda yana nuna wannan abun bai dame shi ba. Shugabannin ƙananan hukumomi wancan lokacin ana abubuwa za ka ga ba su damu ba, ballantana akan zuwa akan gwamna. Amma ni nake gaya maka wannan, wallahi shugaban ƙaramar hukuma ta tun da ake wannan abun, Alhaji Muntari Abdullahi City, wallahi ni ina gaya maka, ni ina gaya ma wannan abun, wallahi ko baccin kirki bai iya. Kai da ka gan shi ka san a dame yake, mu da ke tare da shi da ka gan mu ka san a dame muke, cikin tashin hankali muke. To ta ya wani zai zo ya gaya maka shi kuma waɗannan mutanen wa duk da suka zo suna wannan hargagen da sunan 'yan adawa, su ne fa suka gama mulki aka ansa a hannunsu.
Amma mutane na cewa a lokacin da abin ya faru a ƙaramar hukumar Malumfashi, ba a ga wani daga cikin jami'an gwamnati, kama daga jiha ko kuma ƙaramar hukuma, da ya yi yunƙurin jajanta ma al'ummar wannan yanki abin da ya faru.
A'a, ai Allah na tuba, astaghfirullah, ko da crowd ka saurara na zuwan mai girma gwamna a gidan Mantau, ka ji abin da maganganun mutane ke cewa, godiya suke irin ƙoƙarin da tun daga kan shi shugaban ƙaramar hukuma suka yi zuwa dukkan wani mai ruwa da tsaki da ke wannan ƙaramar hukuma na ganin wannan abu ya sa irin tausayawa da aka gwada musu akan wannan abu da ya faru. Ai ba ka da duk abubuwan da suka faru, mu a cikin jikin mu ne abin nan ya same mu, mu ne abin ya sama. Amma abin haushi sai wani ɗan siyasa kawai ya zo ya mai da wannan maganar wani abu na siyasa. Ni ɗin nan akwai wanda ya gani a nan cikin birnin Katsina, yana ganin ya kawai buɗe mai hannu, "Honorable, ai mun gama da ku, honorable, mun gama da ku." Na ce, "Me ya faru?" Ni ban ma gane me yake cewa ba. Wai ai daga harin gidan Mantau ai an sallami APC. Wallahi kuka ne kaɗai ban yi a gurin ba. Ji ne kuma daga gurin shi yana kallo ya sani. Daga gurin kuma na ja mai layi, wallahi. Na ce mai a kashe mana ƴan uwan, a kashe, a ɓata mana dukiya, abin nan yana cin mu, ya tsaida mana harkokin mu na yau da kullum. Kai yanzu ka zo kana magana wata siyasa ka ta banza da wofi akan rayukan ƴan uwanmu da suke salwanta. Wannan abu is very unfortunate. Ka ji wani ɗan siyasa wai yana kashe kyamara ko kuma yana zauna yana rubutu, wai yana magana wai wani abu wai tsaro kaza, an cire kuɗi biliyan 36 ba a ga inda suka yi ba. Yanzu saboda Allah hankali zai ɗau wannan? Duka abubuwan da mai girma gwamna ya ce ya yi, wanne ne ba ka gani da idonka? Wanne ne ba ka gani da idonka? Kai ka kaddara ma ka ajiye maganar security kaɗai. Dukkan mu nan da wayon mu da hankalin mu aka yi mulkin nan duka, akalla daga kan Umaru zuwa yau. Wani lokaci ne a tenure farko farko na shugaba ya ɗauki akalla sama da mutum 10,000 aiki? Wani lokaci ne? Malaman makaranta nawa ya ɗauka? Malaman asibiti nawa ya ɗauka? Ka ɗauke magana wa'innan security ma ka aje gefe. Duka ai ana yi ne ba don wani abu, saboda a samun ma mutane abin yi. Ai gwamnatin da ta wuce temporary offer ta ba mutane ko ta S power, amma shi da ya zo da mai da su ya permanent ma'aikata. To wani mutum ka ga kai abin yana akwai tashin hankali, saboda za ka ga cewa inda mafi akasarin wanda ke kiran kansu 'yan gwagwarmaya suke dosa, to wani abu ne wanda su sun yi gabas, sha'anin mulki ya yi yamma. Kaga yaro ya ɗauko wasu maganganu wanda shi bai san ma me yake cewa ba, kawai saboda wani tsoho can da ya rasa wata dama ya fito media ko ya tara wasu mutane a wani ɗan ɗaki, yana ga ya fito da wani saƙo wai ana kaza, ana kaza, ana kashe mutane, ana yunwa. Amma shi a ran shi ba yana yi ba ne don yana tausaya mutane kan halin da ake ciki kan tsaron nan da wannan. A'a, yana yi ne don ya rasa dama, yanzu yana so ya ƙara amfani da ku. Ya yi maka, ya yi ma iyayenka, yanzu ma zai ƙara yi maka.
Honorable, ya kake kallon matakan da gwamna Malam Dikko ya ɗauko na gudanar da salon mulkin shi?
Ya kake kallon nasarar shi a 2027?
Wallahi ka ji har na rantse ma, ni nasarar Dikko koɗa in ba don muna cikin alhini na matsalar da ta dame mu na kashe 'yan uwanmu da aka yi ba, to da ni zan a yau ɗin nan na fayyace maka ta yadda ma ƙuri'ar tamu za ta fito da adadinta, kuma in Allah da ba za ta wuce haka ba. Bari in ga maka a taƙaice, in baka wani tarihi a taƙaice. A lokacin da Malam Dikko Umar ya fito takara, akwai wanda ya kirawo shi, mu ne ɗan tsohuwar tafiyar gidan gwamna babanmu Aminu Bello Masari, mu huɗu. Saboda haka ina ba mu shawara da mu taimi ta faɗa ko a yi ta ja in ja, ni ina ba da shawara mu hidda mutum ɗaya daga cikinmu, da shi ne girma gwamna da sauran mutum uku sun san an yi wannan. Mu hidda mutum ɗaya daga cikinmu. Suka yi zama na ɗaya, na biyu. A tun zama na ɗaya Malam Dikko ya ce shi tsakani da Allah bai yi alƙawarin hitowa takara janye ba, to da kai ya dangana jikin akwati in Allah ya yarda. Amma in shi za a janye mawa, is okay. Ba su daidaita ba zama na ɗaya, radda suka zo yin na uku, shi wannan ɗin shi ya buɗe baki ce kai bari ka zo, ba ta kai muke ba, saboda kai baka cikin lissafi ma, kawai muna maka kara ne a matsayin wanda aka taho da shi ana hidima tun daga ɗowa. Ko ban gane ba? Wannan magana ita ya faɗa cewa ba ta shi ake ba, ma'ana yanke hukunci ma Allah cewa shi duk bai isa ya zama gwamna ba. To me ya faru daga baya? Yanzu wani hali muke ciki? To ka tuna azaba da wahala da aka ba 'yan siyasa a wannan lokacin duk dan kasi Malam Dikko Umar Radda, amma suka ƙetare. Siyasar shi za ga kamanceceniya take da siyasar shugaban ƙasa a Baba Bola Ahmed Tinubu. So amma a haka ya ƙetare ya kai labari. Yaushe kake tunani a yanzu, a lokacin da za ka sai kwanon masara 5,000, talaka ke sayan kwanon masara 5,000, ga matsalar tsaro a local government 24 a jihar Katsina, local government 24 they are not safe. Har mai girma gwamna ya waɗa ya ce we are under siege, ko shi da yake a government house ya ce he is not safe. A nan jihar Katsina ba aka yi wannan lokacin, kuma a wannan lokacin muka haɗu, muka buga, muka yi nasara primary, muka yi nasara secondary election. Ina yanzu da talaka yake sayan dawa ₦1,000, yake sayan kwanon shinkafa ₦3,000 maimakon ₦12,000?
Ma'ana dai kana ƙoƙarin cewa Malam Dikko Umar Radda zai lashe zaɓen 2020.
Ai wannan ko tantama babu. In ka ji abin da ake cewa ko gezau ko gezau, za mu ci primary election hankali kwance, haka za mu ci secondary election hankali kwance. Yanzu ana maganar local government akalla kusan shida ne suke fama da wannan matsala ta insecurity, wanda cikin tsotsai local government ita ta shiga ciki. To baya local government 24 ce take fama da wannan matsala. Muka ƙetare muka kawo. To in Allah ya yarda, kafin daga nan zuwa 2027, wallahi ni ina sa ran daga nan kafin ƙarshen ma wannan shekarar, insha Allah duk wani mai kankan da matsalar tsaro a jihar Katsina sai ya bari. Duk wani wanda yake kafa kyamara ko yake zauna ya tara yara ya wanke musu ƙwaƙwalwa da shirman maza da shirman wofi da magana rashin tsaro, wallahi tallahi sai ya bari.
Honorable, a gurguje, wani kira ke gare ka ga al'ummar jihar Katsina?
So kira na da muke da shi akalla guda biyu ne, ɓangarori biyu ne. Na farko, muna kira ga su ɓangaren gwamnatin tarayya. Mun sani shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu mutum ne mai faɗa da cikawa. Ya ce muna a tsananin azabar tsada kayayyaki, ya ce komai zai sauƙi, kuma Allah ya ansa. Kuma muna sa ran kamar yadda ya faɗa, da fetur da siminti da taki, duk wanda ya aje shi sai ya asara, shi ma nan da wani lokaci za su kare. To muna da tabbacin cewa Bola Ahmed Tinubu mutum ne mai faɗi da cikawa, kuma ko a yanzu mun ga irin ƙoƙarin da ake yi a Zamfara domin samar da tsaro. So duk da haka ba za mu gajiya ba, muna kai ƙoƙon baranmu da kira ga ita gwamnatin tarayya, lallai a waiwayo jihar Katsina kan magance wannan matsala ta tsaro. Don ba mu da matsalar da ke damu mu, babu wanda yake jin daɗin halin da ake ciki. Sannan shi kuma ɓangaren mu nan ɓangaren al'ummar mu, ya zama mana wajibi mu gode wa Allah, mu gode wa mai girma gwamna. Allah ne ya faɗa cewa duk wanda bai gode ma mutane ba, wallahi ba zai gode ma Allah ba.
Wa'annan mutanen da ke ƙoƙarin wanke ƙwaƙwalen mutane su sa musu wani lissafi daban, wallahi tallahi ni na yadda a raina cewa ba suna yi ba ne don kishin al'umma. In suna yi ne don kishin al'umma, ba surutu kaɗai za su yi ba. Ai abubuwan duk da ke faruwa suna da ɗan abin da za su iya yi. Ba inda muka ga sun je sun yi wani abu, iyakarsu su rubuta a media ko kuma su hira da ɗan jarida. To lallai ya kamata mutane ne mu kanmu karatun ta natsu, mu gane cewa waɗannan mutanen layin da suke, idan ka ɗauko a wancan tsohon magatakarda maganar da yake cewa a lokacin su sun kashe naira biliyan 7 duk shekara, za ka ga cewa a wannan lokacin ko mashin da mai wuce an saya an ba wani don a je a faɗa don magance matsalar tsaro a jihar Katsina ba. Ko keke kai ko allura ko matse fata ba a saya ba a wannan 7 biliyan ɗin, wanda in ka tara ta shekara 8 nawa za ka samu? Ba a maganar motocin 'yan sanda, police da ke abin nan ɗin. So saboda haka mutane ya kamata mu riƙa kallon me ke tafiya, me ke dawowa, ba wai kawai mu zauna saboda ni ban cikin gwamnati. A kamar yadda El Rufa'i ya faɗa, ya ce wai shi ɗan siyasa in ya rasa gwamnati to bai ƙi a rushe uban kowa ma ya mutu ba, kowa ma ya mutu. So ya kamata mu da ke da ran mu zama cewa ran namu shine mai muhimmanci, garuruwan mu su ne masu muhimmanci fiye da siyasa. Na yi ma imani da Allah, wallahi idan akwai wata jam'iyya ko wani mutum wanda yau da mun bi shi yana zama shugaba, za mu ji shiru, ba a kashe kowa ba, a ɗaukar kowa. Wallahi daga mu har ba mu Malam Dikko mun bi wannan mutumin, daga mu har Malam Dikko mun bi wannan jam'iyyar, sai mun bi wannan gwamnatin, saboda ai ran mu a gurin mu da ran al'ummar ya fi jam'iyyar, ya fi gwamnatin muhimmanci.
A gurguje, Honorable, za ka yi ban kwana da masu kallon mu duba da lokaci ya.
To bari in ruga da gudu. To masu kallo da sauraron mu, a kamar yadda na faɗa already, mun san cewa al'ummar jihar Katsina suna tare da mu. Duk yaran da ake sa su je su ta surutai a media ko comment ɗin banza, zage-zage da tsinuwa, mun san wannan duka 'yan ture ne, ba ta su muke ba. Amma al'umma da ke kallon mu da buɗaɗɗiyar zuciya su muke gaya mawa. Muna ƙara musu godiya, muna ƙara musu godiya, kuma insha Allahu duka waɗannan matsalolin, in Allah ya yarda, nan da ba wani lokaci ba za su zama tarihi.
Masu kallo da bibiyar mu, duka duka nan mun kawo ƙarshen shirin na Dandalin Siyasa tare da Honorable Hamisu Na Baba Malumfashi, inda muka tattauna akan wasu abubuwa da yake kallon cewar idan aka mai da hankali akan su za a maslaha a ɓangaren tsaro a jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya. Ni Ibrahim Kabir Jami muke cewa mu zama lafiya.